Barka da zuwa tashar Duniyar Labaru. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tashar, daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri.
Labaru da ɗumi-ɗuminsu. Fitaccen ɗan ƙwallon ƙafan nan wato Ahmed Musa, ɗan wasan Super Eagles, ya wallafa wasu hotunansa da ke gidansa a garejinsa tare da wasu kantafa-kantafan motocinsa waɗanda suke da adadin kuɗi na naira na gugan naira har miliyan 200. Kaftin ɗin Ahmad Musa yana ɗaya daga cikin 'yan wasa ko in ce 'yan ƙwallon ƙafa na Afirka masu tarin dukiya. Duba da tun daga maƙudan kuɗaɗen da ya samu tun fara ƙwallon ƙafarsa. A halin yanzu kuma kwanaki sun shuɗe kuma ya zama labari. Lokacin da Musa ke ƙwallo a titunan Jos, a yanzu matashin mai shekaru 28 ya tara motocin alfarma a garejinsa kuma yana rayuwa a cikin hutu. Bayan gina filayen wasanni da ya yi a garin Kano da Kaduna, ya yi bayanin cewa zai tamfatsa wata makaranta da za ta yi gogayya da makarantu a cikin Najeriya. Ahmad Musa ya wallafa hotunansa ne a shafinsa na kafar sada zumunta a ranar Juma'a 28 ga watan Afrilu, inda ya tsaya gaban katafaren ma'adanar motocinsa. A inda yake tsaye, garejin na bayansa, inda aka ga fantama-fantaman motoci guda biyu da akwai wata fara ƙirar Jeep da kuma wata mota ƙirar Range Rover. Musa ya tsaya a gaban motocin inda yake murmushi tare da yi wa masoya fatan alkhairi. A cikin kwanakin nan ne Ahmad Musa ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars bayan kasa komawa Turai da ya yi. Zai zauna da su har ƙarshen kaka. Mai saurari, kada ka manta kana tare da Duniyar Labari. Domin samun sababbin wasu labaranmu kuwa, ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon labari.